Za a kai Murja asibitin mahaukata domin a duba lafiyarta. Gaskiyar magana akan jifan da aka yi wa Buhari a Kano. A yau Talata za a kai Murja Ibrahim Kunya, fitacciyar 'yar TikTok, asibitin mahaukata ko kuma mu ce asibitin masu taɓin hankali domin a binciki ƙwaƙwalwarta a kuma tabbatar da cewa mai hankali ce ita ba mahaukaciya ba. Hakan kuma ya biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, inda bayan jami'ai sun yi nasarar kama ta, sai kwamishinan ya ba da umarnin cewa a kai Murjan asibitin ƙwaƙwalwa domin a tabbatar kuma a tantance shin mai hankali ce ita ko kuma mahaukaciya.
Dan maɗigar gutsun uwarku, dan mai cin durin uwarku, in kun saurara min ubanku ya tabka uwarsa gutsu. Na ja da baya na gaura uwarku 'ya'yan yaƙi. Duk wanda ya raga min akan wannan kes ɗin.
Gamayyar malaman jihar Kano da kuma wasu lauyoyi ne suka shigar da ƙara kotu, inda suka nemi kotu ta kama Murja ta kuma tuhume ta akan irin abubuwan da take wallafawa na rashin tarbiyya da kuma rashin ɗa'a akan shafinta na TikTok. To ita dai Murja a lokacin da hukuma ta kama ta, ta faɗa cewa babban abin da take yi na rashin tarbiyya shine zage-zage, kuma tuntuni ma ta ɗaukar wa kanta alƙawari akan cewa ta daina irin wannan zage-zagen. To a halin yanzu dai hukuma tana jiran rahoton likitoci na ƙwaƙwalwa wanda shine zai tabbatar da cewa shin Murjan mai hankali ce ko kuma mahaukaciya. Da wannan rahoton likitocin ne kuma hukuma za ta yi amfani ta yanke hukunci. Kuma kwamishinan 'yan sandan ya yanke wannan hukuncin ne na neman rahoton ƙwaƙwalwar Murjan saboda irin wallafe-wallafen da ya ga tana yi akan shafinta na TikTok, waɗanda suka sa ya ga cewa ya kamata a fara duba lafiyar ƙwaƙwalwarta tukunna. Ma'ana dai idan likitocin suka tabbatar da cewa Murja mahaukaciya ce, to dama doka ta ce ba a shari'a da mahaukaci, ballantana har a yanke masa hukunci. Idan kuma rahoton ya ce Murjan cikakkiyar mai hankali ce, tana kuma sane da abubuwan da take yi, to a nan ne doka za ta yanke mata hukuncin da ya dace. To wannan kenan. A ɗaya labarin kuma, a jiya ne dai shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya dira a jihar Kano, inda ya zo buɗewa da kuma ƙaddamar da wasu ayyuka a jihar. Tun da fari dai Buharin ya fitar da sanarwa cewa zai shigo Kano, daga baya kuma sai gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya dakatar da zuwan shugaban ƙasar saboda wasu dalilai da su kaɗai suka baro kansu sani. To daga baya kuma sai lamarin ya juye inda zuwan Buharin ya tabbata, kuma a jiya ya dira a Kano. To wasu rahotanni dai sun ce bayan Buharin ya shigo Kano a cikin wani jirgi mai saukar ungulu, a lokacin da jirgin yake shirin sauka, wasu matasa da ke jihar ta Kano sun yi wa jirgin ruwan duwatsu, kai ka ce a gurin jifan shaiɗan ne. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Abin da ya faru a yau a jihar Kano na jefe-jefe da kone-kone, Allah shaida ne, ba ma goyon bayan wannan. Ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne ba. Ko za ka zage mu ko ba za ka zage mu ba, wannan kai ta ragewa. Lokacin da muka tafi muka je muka roƙe shi ko muka ce ai kaza aka samu sauƙi, baka ma sani ba, kuma ba ma buƙatar sai ka sani. Allah ya sani, al'umma mu ce a gaban mu.
A cikin satin da ya gabata ma dai shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari ya kai ziyara jihar Katsina, wato mahaifarsa inda aka haife shi, inda a nan ɗin ma dai ruwan duwatsun aka yi masa kamar yadda aka yi masa a Kano. To a taƙaice dai Baba Buhari shine ya fara kafa wannan tarihin a Najeriya, wato shine shugaban da lokacin da zai hau ana farin ciki, lokacin da zai sauka ma ana farin ciki.